Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Mako guda bayan girgizar ƙasar da aka yi a Turkiya da Siriya, adadin waɗanda suka halaka ya zarta 35,000, kuma ana fargaba cewa zai iya riɓanyawa sau biyu. Za mu je Siriya, inda jama'a da dama ke ji an manta da su. Yayin da ake ci gaba da yaƙi a Ukraine, masu aikin sa kai na kai agaji ga fararen hular da ke fama da ƙarancin abinci a wasu yankunan ƙasar, duk da haɗarin da suke fuskanta. Mako guda bayan mummunar girgizar ƙasar da aka yi a Turkiya da Siriya, yanzu adadin mutanen da suka hallaka ya zarta 35,000. Ana kuma fargaba cewa zai iya ƙaruwa har ma ya ninka sau biyu. Sai dai har yanzu ana ci gaba da zakulo waɗanda suka tsira daga ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Kamar wannan yarinyar da aka ceto a Turkiya sa'o'i 178 bayan aukuwar bala'in. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu ana gab da kawo ƙarshen aikin ceto. Babban jami'in majalisar mai kula da ayyukan agaji, Martin Griffiths, ya ce yanzu za a mai da hankali ne kan batun kula da waɗanda suka tsira ta hanyar basu matsuguni da abinci da ilimi da kuma kwantar musu da hankali. To a halin da ake ciki kuma, Amurka ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yin kira da a ƙyale ma'aikatan agaji su shiga yankunan da girgizar ƙasar ta fi wa ta'adi a Siriya. Yaƙin da ake fama da shi a ƙasar dai yana kawo cikas ga ayyukan agaji, kuma 'yan Siriya da dama suna jin tamkar an yi watsi da su ne. Wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya, Quentin Somerville, ya leƙa lardin Idlib wanda yaƙi ya yi wa kaca-kaca. Gade Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahotonsa.
Siriya da Turkiya sun haɗa iyaka tare, kuma a lokaci guda wani bala'i ya afka musu. Yanzu muka ƙetaro cikin Siriya, a mashigar iyakar akwai manyan motocin da ke ɗauke da kayan tallafi kusan 12 da tankokin man fetur da ke shigowa, sannan kuma akwai ƙarin 'yan gudun hijira da ƙarin gawawwakin da ke fita fiye da tallafin da ke shigowa a nan. Babban titin Haram na yankin Idlib kenan wanda ya tashi daga aiki. Sun yi jiran taimako a nan, amma taimakon bai zo ba. Nan ne inda antin Fadal Gadab da 'yan uwansa ga baki ɗaya suka mutu.
Babu wani a raye a nan, kowa ya mutu. Muna son su zo su fito da gawawwakin domin a binne su. Ban san abin da kuma zan ce ba.
Mun tafi zuwa yammacin ƙasar. Babu ayarin motocin tallafi a nan, akwai kuma alamun ɗan sauƙi, amma akwai buƙatar gaggawa da yawa. A baya wannan shine garin Basandina, gidajen jama'a ne da a nan, sababbi ne aka gina su, amma kalle su yanzu, kashi 80 cikin 100 na wannan ƙauyen ya tafi, kuma babu wani taimakon da suka samu tun da aka girgizar ƙasar. Gidaje fiye da 100 ne suka rushe a nan da kuma ƙarin wasu a wasu wuraren. Abu Ala ya rasa 'ya'yansa biyu.
Sai na soma gudu kamar wani mahaukaci a kan titi. Ina ta kiran sunan Allah. A lokacin ne na ga matata da kuma 'yata mai shekara 7 a raye. Ta kuma faɗa min cewa sauran yaran sun mutu.
Mayakan Islama ne ke da iko a nan. Maza ɗauke da makamai ne ke yi mana rakiya a koda yaushe, kuma ba sa tsoma bakinsu a cikin aikinmu, amma hakan ya sa taimako ya yi wahala zuwa nan. A asibitin Bab Al-Hawa ba su da lokaci na siyasa. Da ma'aikata 'yan kaɗan da ake da su, dole ne sai sun yi wa mutane fiye da 350 waɗanda girgizar ƙasar ta shafa magani.
Babu isassun ma'aikatan da za su taimaka wa mutane idan ana zaune lafiya ma, ballantana idan akwai wani bala'i ko wata girgizar ƙasa ko wani harin bom. Haka lamarin yake a ko'ina, babu wadatattun jami'an lafiya.
Wannan shine Muhammad, ɗan watanni 3 kacal a kwance. Mahaifansa sun mutu a girgizar ƙasar, wani makwabcinsu ne ya gano shi. Muhammad dai a yanzu shi kaɗai ne a duniya. Sannan Siriya ma duniya ta sake yin watsi da ita a wani lokaci da take cikin matuƙar buƙatar taimako.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare ta sama a zirin Gaza akan wani gidan ƙarƙashin ƙasa, inda ake zargin ƙungiyar Falasɗinawa masu fafutuka ta Hamas tana ƙera makaman roka. Babu dai wanda aka kashe ko aka jikata. Har-haren dai martani ne ga harba wani makamin roka da aka yi daga Gaza a ƙarshen mako. Shugaban Eritrea Isaias Afwerki ya zargi Amurka da goyon bayan 'yan tawayen Tigray a lokacin yaƙin arewacin Ethiopia. A wata hira da kafofin yada labarai na ƙasar, Mr. Afwerki ya yi iƙirarin cewar Amurkar ta sa an gaggauta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya ne tsakanin gwamnatin Ethiopia da ƙungiyar Tigray People's Liberation Front domin kada a murkushe 'yan tawayen a fagen daga. Shugaban Kamaru Paul Biya yana bikin cika shekaru 90 da haihuwa. Yanzu dai shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya bayan mutuwar sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu a bara. Mr. Biya ya shafe fiye da shekaru 40 akan karagar mulki, amma yanzu ba kasafai ake ganin sa a bainar jama'a ba. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta ce Rasha ta ƙaddamar da wani sabon farmaki a Ukraine. Babban sakataren ƙungiyar Jens Stoltenberg ya ce a maimakon ya kafa ginshiƙin zaman lafiya, shugaba Putin yana tura ƙarin sojoji ne da makamai zuwa ƙasar ta Ukraine. A halin da ake ciki kuma a yankunan karkara da dama na Ukraine ɗin, masu aikin sa kai sun dukufa wajen kai agaji ga fararen hular da ke fama da ƙarancin abinci. Gare Balkisu Babangida da fasarar rahoton wakilar BBC Victoria Juhan, wadda ta ziyarci lardin Kherson na kudancin ƙasar ta Ukraine.
Sun zo wannan wuri domin taimakawa maƙwabtansu kuma da ƙyar suka tsira da ransu. Mun biyo ayarin waɗannan 'yan agajin sa kai kimanin awanni 4 da suka wuce.
Ku ba hankali, ka ƙara ɗiban gwangwanin miyar cikin gaggawa.
It's heavy.
Tana da nauyi ne sosai.
Rasha na lugudan wuta akai-akai akan wannan gari, abin da ya sanya dole garin ke buƙatar cibiyar ajiyar kayan agaji. Akalla rabin mutanen garin sun tsere, amma duk da haka waɗannan 'yan agaji sun yi kundin balar kawo agaji ga waɗanda suka rage.
Lamarin ya yi tsamari sosai a Marhanets, amma an shaida mana cewa mutane na cikin mawuyacin yanayi a yankunan da muke ƙoƙarin zuwa a yanzu, kasancewar tsawon lokacin da suka kwashe ƙarƙashin mamaya da ya jefa su cikin yanayin kunci.
Akwai jerin manyan bindigogin dakarun Rasha a girke, akalla nisan kilomita 8 daga tsallaken wannan kogi. Kuma mun samu rahoton harbe-harbe da bindigogin artillery a nan kusa da mu. Mun yi nasarar isa birnin Milova. Wannan shine karon farko da suka samu agajin cikin makonni 3. Ga mafi yawan al'ummar wannan wuri, wannan ce hanya ɗaya tilo da suke samun abinci.
Kamar yadda kuke gani a bayanmu, mutane da yawa sun taru, kuma mutanenmu na ba su agajin kayan sakawa da kendir ɗin wuta da kuma abinci. Kusan yanzu muka kawo musu komai.
'Yan daƙiƙa da rage mana mu nemi mafaka.
Victoria, kin ga yadda muke gudanar da aiki ko? Kina ganin yanayin da muke ciki ko? Kusan koyaushe a haka aikin muke gudana.
Dole mu gaggauta barin wajen yanzu. Muna fuskantar hari daga sansanonin dakarun Rasha. Dole mu rabu. Mu za mu bi nan. Su kuma masu ba da agajin za su bi wani wajen daban.
Muna ƙoƙarin ficewa daga Milova, an kai harin artillery yanzu-yanzu, hari ne mai ƙarfin gaske da ban taɓa jin kamarsa ba.
Sai dai duk da ƙarin hare-haren da ake samu, masu agajin sa kan na ci gaba da gudanar da aikinsu. Hukumomin Ukraine sun tabbatar da cewa an kai hare-hare da dama akan ƙauyukan da ke wannan yanki, amma babu wanda aka jikkata a Milova. Kai hari kan fararen hula dai babban laifin yaƙi ne, kuma mun nemi jin ta bakin hukumomin Rasha amma babu amsa.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.